من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم، ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan wuni na Lahadi, 2 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1443, daidai da 3 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. Allah ya kawo mu ga mu wannan majalisi Sabana Bank a cikin wannan babban birni na jihar Sokoto, Domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma gwargwadon fahimta. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawar fahimta da kyakkyawan bayani tare da kyakkyawan aiki karɓaɓɓe. Allah ya ba mu ikhlasi. Muna godiya ga dukkan masu taimakawa ga wannan hidima. Muna musu addu'a tun daga shugabanni har zuwa mabiya, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. To, kamar yadda muka sani, mun kwana bara Suratu Ibrahim aya ta 17, za mu tashi aya ta 18 insha Allah. Matsalul ladhina kafaru bi rabbihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد.
Wannan aya tana nuna mana wata ka'ida ta Allah subhanahu wa ta'ala: al-imanu sharɗun fi qabulil amal. Imani sharaɗi ne ga karɓar kowane aiki na alkhairi. Allah bai karɓar komi daga hannun kafiri na ibada, ko wani aikin ihsani da kafiri zai yi da kafiri, Allah bai so. Allah ya ce matsalul ladhina kafaru bi rabbihim, misalin waɗanda suka kafirce ma Allah mahaliccinsu, sai ce a'maluhum, sai badalul kulli minal kulli. Ba wai kafiran ne ake son a ba da misalin su ba, a'a, a'maluhum, aikin su kenan. Masalu a'malil ladhina kafaru bi rabbihim, misalin ayyukan waɗanda suke sun kafirce ma Allah mahaliccinsu, ba su yi imani da shi ba. Wannan shine mushabbahun a wajen malaman balaga. Menene mushabbahun bihi? Karamadin, kamar toka ne, shine mushabbahun bihi, arramat. Wal mushabbahu a'malul ladhina kafaru, ayyukan kafirai a ranar alkiyama a wurin Allah, inda suka yi buƙatar su su amfane su, karamadin, misalin su kamar toka. Mun san toka ko? Wato habdi. Lalle Sakwata muke. Wato kamar habdi wanda idan ana dahuwa abinci, ana sanwa, ana girki a cikin murhu, an ƙona itace ko kara, an yi sanwa, me zai rage ƙasa? Habdi. To aikin su kamar habdi ne. Wani irin habdi? Wani yanayi habdin yake? Habdin nan Allah ya ce ishtaddat bihin rih, wanda iska ya tsananta a gare shi. An samu wani irin iska mai ƙarfi ya cimma habdin nan, gashi ya bushe, sai ya kwashe shi, ya yi kace-kace da shi, ya yi sheƙe shi, ya wuce haba'an mansura, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Furqan: wa qadimna ila ma amilu min amalin.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Allah ya ce mun tunkari abin da suka aikata su kafirai, min amalin, na kowane irin aiki, kowane aikin alheri da suka yi, Allah zai tunkare shi. Faja'alnahu haba'an mansura, sai mu mai da shi ƙura abin sheƙewa. Idan ka je suratu Ali Imran, suratul Ali Imran, Allah subhanahu wataala ce innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Na'am.
وأولئك هم وقود النار.
Can ta gaba ce ulaika ashabun nari.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Na'am.
وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ka kawo wurin masalu ma yunfiquna.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت.
Allah bai zalunce su ba.
وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Yazlimun. Allahu akbar. Ya ce lalle wanda suka kafirce babu imani. Jama'a, imani ya fi komai muhimmanci a gare mu. Ba mu da abin da ya kai imanin mu muhimmanci, sharaɗi ne karɓan aiki. Ya ce lalle wanda ba su yi imani da Allah ba, masal innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Da dukiyar da suka tara da 'ya'yan da suka tara a duniya ba su yi masa amfanin komi idan an je lahira. Kuma su ne 'yan wuta, kuma har abada ba za su hito ba. Kenan shigan ma babu sauƙi har abada. Sai ce misalin abin da suke kashewa, kamar kayi tambaya ka ce, Allah, kafiran nan suna kashe kuɗi wurin taimakon mutane, su zo su kawo agaji inda aka samu matsala, 'yan gudun hijira a ciyar da su, a kawo magunguna a ba marasa lafiya, a kawo tanti-tanti a kafa don jin kai, a kawo likitoci, a je ƙasashe masu rauni a yi musu kaza, a yi musu kaza, a ɗauki nauyin masu rauninsu a je a ba su ilimi, a kashe dukiya biliyoyi. Sai Allah ya ce to duk abin nan da suke kashewa, kamathali rihin asabat hartha qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat, kamar iska ne na azaba mai ɗauke da wuta ya cimma gona ta haɗu, kamar a ce gonan masara ta haɗu ta yi goyo rugu-rugu ta bushe, ana nema a fara girbi, sai iska ya zo da wuta ya banka ma gonar wuta ta ƙone rumus. Sai mai gona ya tashi sai sallallami, babu komi a hannun shi. Saboda haka shine abin da Allah yake faɗa nan, mathalul ladhina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rih fi yawmin asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay. Ba su da ikon samun komi ga abin da suka aikata. A can ta bakara sai ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Akwai taqdimu wa ta'khir tsakanin su. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay, aikin da duk suka yi ba su samun komi gare shi. Can kuma sai ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba su samun komi daga abin da suka aikata. Kai sun dai hasara kenan. Qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala.
قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا؟
Na'am.
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Ulaika.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فهبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Allahu akbar. Ya ce ko kuna so in baku labarin wayanda suka yi kowa hasara aiki, aikin masu aikin baban giwa, in ji malam Bahaushe, aikin banza, aikin wofi mara amfani. Ga aikin da ya kamata a cimma lada cike da ma'auni, amma Allah ya ce ina. Allazina dalla sa'ihum fil hayatid dunya, su ne wayanda aikin su ya lalace a rayuwar duniya. Wahum yahsabuna, su ko suna tsammanin annahum yuhsinuna sun'a, suna da aiki mai kyau da suke aikatawa. Ula'ika, sai ce in kuna son ba ku labarin su, su ne wa'anda kafaru bi ayati rabbihim, suka kafirce ma ayoyin Allah. Alqur'ani ya zo suka ce ba su yarda da shi ba. Manzo ya zo suka ce ba su yarda da dan saƙon Allah ba, ba su yarda da Allah ba balle dan saƙon shi, ba su yarda da shi ba. Sun ce lan nu'mina bi hadha alqur'ani wala bil ladzi bayna yadayhi, ba za su yarda da qur'ani ba ko abin da ke gabanin qur'ani, duk sun kafirce ma ayoyin Allah. Sai Allah ya ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ai ko sikeli ba a sa musu, ko auna aikin su ba za a yi ba. Ka san ko Za a auna aikin kowa, aikin ƙwarai da ya yi, a auna aikin, a auna mai aiki don a gano kwalitin aiki da kuma yawan aikin, quantity ɗin shi. To aikin ƙwarai shi ake aunawa, a ga nauyin shi, a ga kuma ingancin shi. Mai aiki na ƙwarai da imani shi ake auna shi har a ga nauyin shi, har a ga ƙarfin imaninsa. Amma wanda ya zo bai da imani ba a auna shi, wanda ya zo da aikin da bai yi imani ba ba a auna shi. Akwai wani ƙanin shi, Allah ya kare mu. Shi gashi ya ce ya yi imani, mumini ne, kuma gashi ya san ya yi aikin ƙwarai, amma ba don Allah ya yi ba, ba don Allah ya yi ba. Shi ma ga can cikin suratul baqara, Allah ramma, ya ayyuhal ladina amanu la tubdilu sadaqatikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر.
Ne misalin shi?
فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allahu akbar. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, kaga mu'mini ake magana nan. Wannan kuma tamu a yau kafirai ne, allazina kafaru ne. Amma wayan ga allazina amanu, ya ku masu imani, Allah yana faɗakar da ku wani abu. Ku sani tun da wuri duk abin da za ku yi, ku yi don Allah. La tubdilu sadaqatikum, kada ku bata sadakokin da kuke yi. Ba muna cikin watan Ramadana ba, watan sadaka? Gashi nan masu hali na ta hitar da abubuwa, a taimaki talakawa, a taimaki yan uwa, a taimaki marayu, a yi kaza, a yi kaza, a ɗauki nauyin ayyukan da'awa. To wallahi kama kanka in ka taimaka, kama harshenka, kama zuciyarka. La tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha, kada ku bata sadakokinku da gori da maganganu marasa daɗi. Kallazi yunfiqu malahu ri'a annas, sai ku zama kaman mai ba da kuɗin shi, yana kashe kuɗi don ganin idon mutane, don a gani a yaba, ba don neman yardan Allah ba. Jama'a, matsala nawa kenan? Biyu kenan. Wanda ya yi abin shi ya ɓata da gori, in ba dan ni ba abin na yi, in ba da na taimaka ba da ana yin abin, da yana iya kai ga matsayin da ya kai. To gori da maganganun suka suna ɓata aiki. Hakanan kuma riya, yi ba don neman yardan Allah ba, wannan can cikin zuciya yake. Kai kanka da kaga mutum na aiki kace ba don Allah ya kai ba, kai ma ka yi barna. Abu na Allah ne, shi ya san mai yi ba don Allah ba. To wanda kada ku zama kamar mai yi ba don Allah ba, masu ba da dukiya, dukiyar da take kiyaman linnas, ita ke tahiya da rayuwar mutane, kar ku bata ta da riya, kar ku bata ta da gori. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda bai yi imani da Allah da lahira ba, bai san yayi aiki don Allah ba, bai san yayi aiki don ya cin mashi sakamakon shi a lahira ba. A'a, shi aikin shi a gani a yaba, in ba a yaba ba ya ce to ba su gode ba, ni ban ga an rubuta takardan appreciating ba, ba a yi godiya ba, ni ban ga an aiko kwamiti sun zo sun gode ba. A'a, la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Sai Allah ya ce fa masaluhu, misalin shi. Kaga kafirai an ce ga misalin su can ko? To shi ko mai yi ba don Allah ba, ko kuma yayi don Allah ma ya zo ya bata. Kai, muna cikin hakangi. Allah ka taimake mu. Wallahi sai da taimakon Allah za ka yi aikin alheri haka cin mai gobe. Allah ka taimake mu, kai sai ta harsunanmu da zukatanmu ya Allah, ka tabbatar da mu akan imaninmu. Sai ce ka masali safwan, kamar falalin dutse falale, dutse falale, alaihi turab, aka zuba mai ƙasa turba, fa asabahu wabilun, sai aka narka ƙaton babban hadari, hadari mai ƙarfi ya zo da ruwa sha kamar da bakin ƙwarya, fatarakahu salda, sai bashi haƙo. Ina ƙasan nan, ina na turɓayan nan, ta wanke ta ƙare. La ya ƙadiruna Ala shay'in mimma kasabu, ba su iya samun komi da aikin nan da suka yi. Duk sadakar nan ta tafi banza, duk ciyarwar nan ta tafi banza, duk zakkan nan ta tafi banza, duk ɗaukar nauyin ɗaliban nan ya tafi banza. Allah ka kare mu. Wallahu la yahdi al kafirin. Sai ya haɗe su can ba Allah bai shirye da kafirai wanda ba su aiki don Allah. To ka duba wannan misali da wancan, wanne ne ya kai matuƙa? Wannan dutse ne aka sa turbaya, sai aka sako mai mamakon hadari, ruwan sama suka kwashe shi. Shi ko wancan toka ce tana ƙasa, sai Allah ya turo iska ya wace ta. Ka ji hikima ta Ƙur'ani. Nan da yake ƙasa ce kuma bisa dutse, sai ba da misali ruwa ne suka kawar da ita. Can kuma toka, ita ko tun da toka ce sai bai ce ruwa ba, sai ce iska. Domin da iska da ruwa wanne ne kawar da tokan nan? Iska. Domin ruwa ya zo zai kwaɓe ta ne, wata ta dankare. Yawwa, ita ko turɓaya fa ruwa ya fi, domin iska ne yana iya gama abin da yake ba saura. Saboda haka can wajen turbaya sai ce rih. Matsalul lazina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi rih. Amma nan wajen turbaya asabaha wabilun fatarakahu salda. Allah na nuna muna hukumi bai ragewa, abun nan yana canye lada ne gaba ɗaya ban mu haka nan hanko. Wancan matsalar rashin imani, wannan matsalar rashin ikhlasi. Allah kare mu. Don haka imanin ka tattale shi. In don neman kuɗi kaka yadda ka rasa imaninka, in don neman mata kaka yadda ka rasa imaninka, in don son maza kake yadda ki rasa imaninki, in don son samun kan mai gida ki yi rinjaye akan kishiya kake yadda ki rasa imaninki. In aka rasa imani duk wani aikin ibada ga banza, duk taimakon iyaye ga banza yake tafiya. Allah kare mu. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay, sai ce zalika huwa dalalul ba'id. Wannan ita ce bata mai nisa daga gaskiya, ita ce hasara, babba hasara. Mutum ya je lahira bai cimma komai ba ga aikin alheri, radda ya buƙatar shirin nan a ce babu shi. Allah kare mu daga wannan hasara. To sai Allah ya ce
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Har yau kafin mu hita wannan aya akwai wani abu da na dan baro kaɗan. Ba mun ji cewa aiki Allah bai karɓa sai da imani ba? Mun ji duk kafirai aikin da suke yi, duk jinƙan da suke yi ya tafi gaban za. To wai akwai wani alherin da Allah zai ba su koko babu? Ya kamata a san da wannan. Allah adili ne, ya fi kowa adalci. Inna Allah la yazlimu mithqala zarra, ko kaɗan Allah bai zalunci. Laisa bi zallamin lil abid. Mutum ya yi aikin alheri irin wannan kashe kuɗi da masu marasa imani ke yi, sai manzo Allah ya mana wannan bayani a cikin hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito shi daga Anas dan Malik, ya ce innal kafira idza amila hasadatan ud'ima biha du'matan min ad-dunya. Lalle wanda yake kafiri idan ya aikata aikin alheri a nan duniya za a bashi wani abinci ya ci. Idan ɗan kasuwa ne sai a iya buɗa mishi ya samu wani abinci. Idan manomi ne sai a bashi wani abu ya samu abinci. Duk yadda aka yi dai Allah zai buɗo mishi wani arziki na duniya ya samu wani abu ya ci ya more, ya ci ya canye, sakamakon shi kenan ya ƙare. Amma lahira la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu aw mimma kasabu ala shay. Lahira kan don haka kenan duk wannan ayoyi da suka ce komi ba su samu, a ina suke magana? A lahira kenan. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay, magana me ake yi? Maganar lahira ce. Amma innal kafira idza amila hasanatan ud'ima biha du'matun min ad-dunya. Idan kafiri yayi abu mai kyau a nan duniya, ya tausaya mu gajiyayyu, ya tausaya mu wanda suke cikin buƙata, sun yi gudun hijira, ya kawo musu, wasu har da jirgin sama suke saukar da taimakonsu. Wurin ma kila ko ana yaƙi a ƙasa, su ba ƙasarsu ba, ba su da yan uwa ciki, amma su turo jirage a saukar da buhuhuwa, Buɗe a ga abinci, a ga magani, a ga barguna, a ga mene, a ga menene, har da shimfiɗar kwanciya. Haka kawai taimako ne insaniya don a taimakon ɗan adam. To shi ko Allah ba zai bar su haka nan ba, sai ya yi musu sakamako, amma a nan duniya. Shi yasa ga suna ta cin duniya su da tsinke, suna ta cin karensu babu baka. Duka wannan sakamakon iya kashe nan duniya. To mumini fa ya ce wa ammal mu'min, amma shi mumini fa inna Allah yaddakhiru lahu hasanatihi fil akhirah. Amma wanda ke da imani, aikin alherin da yake yi, Allah zai aje mai abun shi a lahira. Ya zo lahira ya ce mishi lahiya lau, yana jin daɗi, ana cewa udkhuluha bi salamin aminin. Sai aljanna ga komi na nan Allah ya tanadar musu, ya zo da abu guda an nunka 10 ko kashi 70 ko kashi 700 ko ninkin ba ninkin. Wannan mai imani kenan, ɗan gatan Allah. Allah ka tabbatar da mu akan imani. To yana yiwa ka ce to Allah lahira kawai za mu samu sakamakon aikin mu? Sai manzo Allah ya ce wa yuqibuhu rizqan fid dunya ala da'ati, kuma Allah zai biyo mai da wani arziki a duniya saboda da'ar da ya ma Allah. Don haka mumini yana samun sakamakon aikin shi kenan kashi nawa? Fi dunya wal akhirah. Yana rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Don haka imaninka shine jarinka, imaninka shine gatancinka duniya da lahira. Ka duba yadda Allah ya bambanta mumini da kafiri a cikin wannan aya. Allah ya taimake mu. To sai Allah ya ce alam tara, ashe ba gani ba? Wannan ru'uya ce kalbiya, gani na ido. Wa anu alam yantahi ila ilmik, ashe bai kai ga iliminka ba, anna Allah khalaqa samawati wal ard, cewa lalle Allah ya halicci sammai da ƙasai bil haqq, da gaskiya. Baka ga yadda Allah ya halicci sama da ƙasa ba? Ka duba abin da ke sama, ka duba ita kanta sama yadda ta tsayu ba tare da wani ginshiki ba, da abubuwan da ke cikinta na abubuwan ban mamaki, da abin da ke saukowa da gare ta, da abin da ke hawa zuwa gare ta. Ka kalli ƙasa da abin da ke a kanta na ruwa da duwatsu da mutane da tsuntsaye da ƙwari da itace da sauran hanyoyi da dukkan abubuwa na albarkatai, ga sunan Allah ya yada a cikinta. Ba ka ganin cewa, ba ka san cewa Allah shi ya yi ta ba? Wanda ya yi ta ashe ko bai isa ya tada matattu ba? Wannan ya kamata ya zama izina, ya zama aya, ya zama alama wadda ke tabbatar da Allah na iya komi. Sai ce in ya sha yuzhibukum, in Allah ya gada ba sai ya tafiyar da ku, ya ku mutane, kamar yadda ya faɗa a suratul Nisa, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa kafa billahi wakila.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
In yasha.
إن يشاء يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين.
Kana Allahu ala zalika
كان الله على ذلك قديرا.
Allahu akbar. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, duk abin da ke sama da abin da ke ƙasa duk kayan Allah ne. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zama abin dogara. Wanda ya riƙe sama da ƙasa da abin da ke ciki yana ciyar da su, ya isa a dogara da shi jama'a. In ya sha yuzhibukum, in ya ga dama sai ya kawar da ku, ya halaka ku, ya batar da ku. Wa ya'ti bi akharin, ya zo da wasu. Anan sai ce wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da sabuwar halitta. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum.
إن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
In kun juya baya, Allah na iya canza wasu ya kawo wasu wanda ba ku ba. Canjin nan na gaba ɗaya ne, ba ku ba ne, wata halitta ce, ba mutane ba ne, ba aljannu ba ne, wata sabuwar halitta in ga dama zai kawo ta. Kuma ba za su zama irin ku ba, za su zama masu da'a, ba irin ku masu sabon Allah ba. Da ya so da ya yi, amma bai so ba, don haka shi yasa bai yi ba. Sai ce in ya sha yuzhibukum ayyuhan nas, waccan ta suratul Nisa. Sai hito da waɗanda yake magana da su ƙarara, ya ku mutane, sai Allah yana iya canza ku. Wa ya'ti bi akharin, sai ya zo da wasu halittan daban. Wa kana Allahu ala zalika qadira, Allah kuma ya kasance mai iko akan haka, yana iyawa.
A can suratul Ankabut sai ce wa kana zalika ala Allah yasira. Abun na da sauƙi a wurin Allah, bai da wahala. Domin innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Abun bai da wahala, kawai zai ce ne ku tahi, wasu su zo, sai a yi haka nan kawai. Sai a waye gari ba mutane, ba gidajenmu, ba komi, sai a kawo wasu halitta wasu iri ne, Allahu a'lam. Allah shi ya san wanda zai kawo wa. Saboda haka ashe abin da muke a duniya ba mun gagare shi ba ne. Ta'addanci da barna da zalunci da cin amana da ake yau, musamman a wannan ƙasa tamu, Allah ya sani, ya ƙyale ne, sai lokacin kamawa yayi zai kama. Wasu ma an kama su, suna can ga hannu. Wasu iyaka 'yan ta'addan da sun mutu suna can sun walakanta a cikin daji, ga wasu babu sallah, babu salati, ba wanka. Dama haka suka rayu, kila ba wankan janaba, ba sallah, ba komai, suka mutu a walakance. Wani ya mutu can da shi da bindigar tashi sun tafi sai lahira a gamu. Wani kuma ya mutu an ɗaukin bindigar tashi. Ga su dan an kama su tun yanzu. Babu wanda ya gagari Allah, wallahi kyalewa yake yi. Ya ƙyale ne, yana jira kowa ya cika abin da za a saka mai, dan shi bai saka mutum da abin da bai aikata ba. To sai ya ƙyale mutum, in ya yi mai tanadin wuta mai yawa, mai awon mai kilo kaza, to sai aikin shi ya kai wannan kilon sannan Allah ya kama shi. Don haka kowa ya ta kan shi, Allah ya taimake mu. Allah ya ce in ya sha yuzhibukum wa yati bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Wannan bai zanga garare ba, a'a, yasir, mai sauƙi ne a wurin shi. Ai ya taba halakar da wasu, ya halakar da wasu da yawa, ya halakar da Fir'aun da mutanensa. Ya Karuna ma da ya zo yana ɗagawa, aka buɗe ƙasa aka ruhe shi. Ina su Adawa, an zo an halakar da su. Ina Samudawa, iska, wasu tsawa aka gama da su. Akwai wanda aka yi ma juyin masa, mutane Annabi Lot, aka sa mala'ika ya zo ya kwashe ƙasar gaba ɗaya ya mata juyin masa, aka mance da su. Ashe Allah ya ba da misali, babu wanda ya gagari Allah. To shi ke da sama da ƙasa, kuma halittar sama da ƙasa ta hi ƙarhinmu. La khalqus samawati wal ard.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce halittar sama da ƙasa ta hi girma bisa ga halittar mutane. Inda akwai wahala to sai ta ce ta hi wahala bisa ga halittar mutane. To amma sama da ƙasa bata gagare shi ba, balle kai ɗan adam. Kai da ma iccen ɗan iccen gana da kake ƙarƙashin shi, in ya faɗo ma babu labarin ka, an gama da kai. Saboda haka Allah na bayyana mana ikonsa ne a nan, da ƙarfin ikonsa da rinjayarsa akan bayan shi. Amma haƙuri ne gare shi, innahu kana haliman gafura. Shi mai haƙuri ne irin na jurewa har sai da ya tashi abu, sai ya tashi abu ya yi shi. Kuma mai gafara ne, yana jiran ko za ka tuba shi yahi maka. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها وعصمنا فيما بقي من أعمارنا وارزقنا أعمالا صالحات ترضى بها عنا. Sai Allah ya ce wa barazu lillah.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا، إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
Allahu akbar. Allah ya ce wa barazu lillah, sun hito hili a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Barazu min al-buruz, daga buruz ne, hitowa hili, a hito hili, hilin da babu abin da ke kare mutum. La yasturu ahadun an ahad, ba wanda ke kare wani. Barazu lillah, bayan Allah ranar tashin kiyama za a hito gaba ɗaya a hili fallau a wurin Allah. Kowa a fili yake a wurin Allah subhanahu wata'ala, kuma kowa yana gaban Allah, kuma babu wanda ke tare wani, kowa na gaban Allah.
Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin.
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Wannan shine barazu lillah, sun hito. Barizatil khala'iq kulluha, barruha wa fajiruha lillahi alwahid alqahhar. Duk halittu sun bayyana a gaban Allah, mai da'a da fajiri, mai kyakkyawan ɗabi'a da mugu da na ƙwarai, duk an bayyana gaban Allah ran nan. To bayan an haɗu, sai a samu wasu su tattauna da junansu tsakanin shugabanni da mabiyansu. Wannan kuma za ta nuna muna muhimmancin zaɓin shugaba na ƙwarai da haɗarin zaɓin shugaba wanda ba na ƙwarai ba, wanda shine babban haɗarin da muke ciki a Najeriya in an koma wajen mulki. Haka nan an koma wajen addini, samun malami na ƙwarai idan shi kasa gaba kana karɓar fatawar shi, kana koyi da shi, da nisantar mugun malami ɓatacce mai neman abokin halaka, da samun mai gida in an koma wajen mu'amala ta yau da gobe, samun mai gida na gari. Idan za ka koyi sana'a ko za ka koyi wani aiki ko za ka koyi wata tafiya, to ka yi tafiya ƙarƙashin shugaba na ƙwarai, mutumin Allah, mai tsoron Allah. Haka nan yan koma wajen aure, samun miji nagari ga mace ta zama tana ƙarƙashin miji salihi mai tsoron Allah. Duk wanda za ka rayu ƙarƙashin shi, ka yi ƙoƙari ya zama mutumin Allah mai bin Allah ne. Idan ka yadda ka zaɓi wani mai gida ka bi shi, in ya zauna ka zauna, in ya tashi ka tashi, in ya yi dariya ka yi dariya, in ya yi kuka ka yi kuka, in ya yi gudu ka yi gudu, in ya yi tahiya ka yi tahiya, to wallahi akwai magana. Musamman cikin yau siyasa, mai gida na siyasa akwai haɗari. Da yawa mutane suna da biyayya ga shugabanninsu na siyasa fiye da yadda suke da biyayya ga Allah da manzonsa, fiye da yadda suke da biyayya ga malaman addini, fiye da yadda suke biyayya ga uwayen da suka haife su. Duk wata shawara ta gitta ba ra'ayin shugaban shi ko mai gidan shi na siyasa, wallahi ni fa hanyar cin abinci na kenan. Duk wanda zai raba ni da mai gidana, wallahi mun bata. In kana son zaman lahiya da ni, kakka taɓa mai gida. A'a, to ka san inda ya kai ka. Dole ne kasancewa biyayya ka ta ƙarshe a ɗa'atul mutlaqa lillahi wa rasulillah, biyayya ta kai tsaye wadda babu shawara babu kwana sai Allah da manzonsa. Amma duk wanda ke gabanka komai yake baka, ka kwanda shirin cewa radda duk ya saki Allah ka sake shi. Inda duk yayi saiti ka bi shi, in ya kauce ka kauce. To nan kan kana da jin kana da saiti. Amma ka ce kai mai gidanka ne ya za ka yi, ke mijinki ne ya za ki yi, kai iyayenka ne ya za ka yi, wannan malaminmu ne shi an malam babba ya za mu yi, akwai yadda za ku yi. La da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Wa barazu lillahi jami'a. Fa qala du'afa, sai masu rauni su ce, wa Allah yake kira du'afa wa a nan? Ya'ani al-atba, mabiya. Mabiya ake nihi, wanda na ba da misalansu. Kowanne mu mabiyi ne, ko ba haka ba? Kuma kowanne mu shugaba ne. Duk inda ka waye gari ka samu kanka, ko dai kana sama ko kana ƙasa. Domin duk inda aka yi yawo, in ko ina ƙasa kake, in ka koma gidanka wa a sama? Kai ne mai gida. Dole kuma akwai du'afa wa wurin matan nan naka da iyalinka, su ne addu'afa. Idan aka zo makaranta, waye su waye du'afa? Ɗalibai. Idan aka zo fagen siyasa, su waye du'afa? Mabiya. To idan aka je fada, su waye du'afa? Talakawa. To ran nan talakawa, ran nan mabiya za su ce, wa qala du'afa lillazina istakbaru. Haka ne? Sai masu rauni mabiya su ce ba shugabanni, su ne allazina istakbaru, shugabanni suna tahiya ba akan da'a ga Allah ba, shugabanni akan kafirci, shugabanni akan bid'a, shugabanni akan ayyukan sabo.
Su ne allazina stakbaru, wanda suka yi Allah girman kai. Allah ya ce a zauna, sun ce tashi za a yi. Allah ya ce a tashi, sun ce a zauna. Allah ya ce a yi shiru, sun ce a yi magana. Allah ya ce a yi magana, sun ce a yi shiru. Duk inda Allah ya su sun daba, sun hannu riga da Allah. Mutane ga hanyar da ta saba mata Allah, to ran nan fa ido zai rena fata tsakaninsu da mabiya. Sai su mabiyan su zo su cin masu su ce, to akramakumullah, Allah shi gafarta malam, in mugun malami ne da aka bi shi akan bata, shehu in shehi ne, honorable in honorable ne, mai gida in mai gida ne. Inna kunna lakum taba'an, mu mun kasance kunna kana tamma can da sadda muna gida, muna lahira, mun kasance mabiya gare ku. Ka sani da yawa ne, komi kace shi muka yi. In ka ce mu yi wani mai wani, in ka ce mu bar wani mu bar wani, ko ubanmu ne barin shi muka yi. Fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay? Shin wane yau gashi an yanke hukunci an ce wuta mun kai, akwai wani abun yi, akwai wani abun da za a yi muna, akwai wanda za a yi a raba mu da shiga wutan nan, a kare mu da gare ta, a cece mu? Tambayar nan ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Tunda su suka jagorance su ga wannan bata da aka yi, duk shegantaka su a shugabanni da su su suka ce ayi aka yi. Wani kun san yadda muke da ku, duk inda kuka ce mai can mun ka yi. To akwai wani abin da za ku yi mana a yau? Su ku kalu sai su ce lau hadana Allahu lahadainakum, inda Allah ya shirye mu ai da mun shiryar da ku. Kun ji amsa da suka ba su. Ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi a wani ɓangare, ba ta yi ba a wani ɓangare. A ku ne manya, mu ku muka sa gaba, kun ce komi mu yi, an je lahira babu komi, za ku sai da za a yi, za ku ma sa mu cikin aljihu, aljihu riga mai aljihu 70,000. Kun ce za ku kwashe mu, duk wanda ya bi ku shikenan. To akwai abin da za ku yi mana yau? Sai su ce lau hadana Allahu lahadainakum, inda Allah ya shiryar da mu ai da mun shiryar da ku. Ai matsalar inda ku ɗai ta shafa da mu yi muku magani in muna iyawa. To matsalar da mu da ku duk ɗai. Da wannan sun yi hujja da kaddara fa kenan, kaddara suka kawo musu. Ai matsalar da an ka samu, wato Allah ya kaddaro ashe ba akan gaskiya muke ba, sai ku kun muka kira ku sai kuka bi mu. To matsalar ai abin duk kaddara ce. Ka san haka mutane su wannan duniya, sai su ɓaro abu sai ta ɓaci su ce kaddara ce, domin babu wani bayanin da za a yi sai a dawo a ce kaddara ce. Mutum ya zo ya ta mugun gudu cikin mutane da abin hawa, ya bi ɗayan mutane, sai a haɗu police station, da Allah a yi haƙuri wallahi kaddara ce. Har da 'yan ta'addan nan masu halbin mutane babu gaira ba sabat, su kwashe dukiya, su yi kaza su yi kaza. Durar da mutum aka cika hannu da shi, aka zo ana hira da shi, sai a ce to yanzu ka yi nadama? Wallahi na yi nadama. Ko ba haka suke cewa ba? Ka duba wannan da ya ɗauki ɗiyan maƙauci ɗalibar shi ma a can wani gari dai an sani, amma na wurin wa'azi muke yi, an fahimta ko? Shikenan wai wallahi shi yayi nadama. Ka sace ɗalibarka, ka je ka ɓoye ta, sai an biya ka, a baka kuɗi, abin da ka ce a baka an baka, kuma ka je ka kashe ta da maganin ɓera, kuma duk bai isa ba, kuma ka yi gunduwa gunduwa da naman jikinta, wai don ka samu sauƙin yadda za ka ɓatar da gawat, ka ɗura cikin buhu, ka shirya da wuri ya kama maka yadda za ku je ina za ku da shi. Ya zama kamar dai ɗan annabi Adamu ɗin can da ya kashe ɗan uwan shi, ya rasa yadda zai yi da gawar shi. To amana kenan. To saboda haka wannan mummunan bala'i, wai da aka kama sai gashi ya koma ya marairaice, ya koma wai shi kaddara ce. Ba haka suke yi ba? To haka nan wayannan mayagun shugabanni za su yi ma mabiyansu, ya ce lau hadana Allahu lahadainakum sawa'un alaina, kuma duk ɗaya ne a gare mu, da mu da ku ba bambanci. A jazi'ina, ko mu yi raki mu yi kuka, am sabarna, Ko mun yi haƙuri, malana min mahis, ba mu da mafita. Allah kare. Wajen karatun Qur'ani, wajen sauran sauraron magana Allah, suna kuka. To ku zo mu gwada kukan nan magani ko zai muna amfani. Sai su yi kuka, su yi kuka tsawon lokaci, sai su ji shiru, ba a ce musu ku hito ba. Sai su ce to mu canza wata dubara. Yan aljanna da kuka gani cikin aljanna haƙuri sun kai, shi yasa har suka zauna cikin, suka samu shiga aljanna. Ku zo mu ɗan yi shiru, mu daure, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu gani ko za a hishe mu. Sai su zo kuma wai ce su yi shiru, su yi ta haƙuri, su yi ta haƙuri, har su gaji da haƙuri kuma su ji shiru. Sai su ce kai, sawa'un alaina ajazi'ina am sabarna malana min mahis. To malam ya ijtihadi, Allah saka mai da alkhairi. Saboda haka amsar da suka ba su kenan. To nan duniya kafirai sun taba ba da wannan amsa. Sai yaqulu alladhina ashraku, suratul
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء.
Na'am.
كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا.
قل.
قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Ga mahallin shahid ne, qul falillahi alhujjatul baligha.
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين.
Allahu akbar. Allah ya ce mushrikai za su ce idan hujja ta ƙare musu, sai su ce lausha Allahu ma asharakana, kai inda Allah ya ga dama da ba mai shirka ba. Ai kaddara ce, wai shirkan ma kaddara ce. Kamar ɓarawo ne ya sace kayan mutane, a kamo shi za a yanke mai hannu, sai ya ce a yi haƙuri kada a yanke mai hannu, kaddara ce. Haka wani ya ce ma Umar dan Khattab radiyallahu anhu, sai ya ce ka yi haƙuri, mu ma yanke hannun kaddara ce. Kaddara ta ci kaddara kenan. Saboda haka sai su ce ai da Allah ya ga dama ai da ba mai shirka ba, nahnu wala aba'una, da mu da iyaye da kakanni, Allah ne bai shirye da mu ba. To shine suka faɗa a nan, sun faɗi nan duniya, suka je can lahira suka ce law hadana Allahu lahadainakum wala haramna min shay, kun da ba mu haramta abin da Allah ya halatta ba. Sai Allah ya ce hakan masu ƙaryatawa suka ƙaryata gaskiya ga shari'a sai su koma ga ƙaddara. Wato akwai shari'a akwai ƙaddara, an fahimta ko? Shi Allah ba a yi mai hujja da ƙaddara. Maganan nan da suka faɗa, inda Allah ya ga dama da ba su yi shirka ba, haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne babin ƙaddara. Amma babin shari'a fa, wa hadainahu najdain imma shakiran wa imma kafura, inna hadainahu najdain. Saboda haka wa hadainahu najdain.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Wace inna hadainahu sabila. Allah ya aiko manzanni, ya saukar da littattafai, an yi bayani. In manzo ya wuce ga malamai suna ta bayani, ga hanyar Allah ga hanyar shaidan, ka zaɓi wadda kake so. Sai ka zaɓi ta shaidan, ko in ce ya zaɓi ta shaidan. To sai ya zo lahira kuma ya ce wai ƙaddara ce. Eh, ƙaddara ce. To shiga wuta ma ƙaddara ne. Wannan wajen ƙaddara ba a magana, shiru ake yi. Alƙadaru ƙudratullah, haka malama aƙida suka ce. Ƙaddara tana nuhin ikon Allah ne, shi ya halicci bayan shi, shi ya mallake su, wanda ya so ya sa shi aljanna, wanda ya so ya sa shi wuta. Wannan duk babin ƙaddara ne. Amma babin shari'a wanda da shi ake magana da Allah, wannan ya ba da littafi, ya ce ai bayani, har ma ya ce wa ma kunna mu'azzibina.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah bai kama mutumin da bai taba jin hukuncin Allah ba ya saba ba hukuncin nan Allah shi bai azaba, wallahi bai yin haka nan. Sai ka gane ka kibi sannan ya kama ka da kayi ganganci. In kayi da mantuwa ma an yahe, in kayi da kuskure an yahe, in kayi da gangan ka tuba an yafe. Duk wannan bai isa hujja ba. Saboda haka sai ce qul falillahi alhujjatul baliga. To hujja mai kai matuƙa tana wurin Allah. Baka isa ka yi ma Allah hujja da kaddara ba. Da me ake hujja jama'a? Da shari'a.
Ka kawo aya ko hadisi ka ce Allah ne ya ce, Allah kai ka ce mu yi shirka, to shikenan sai Allah ya ce to ku wuce. Allah kai ka ce mu yi zina, to sai ya ce to kun tsira. Allah kai ka ce mu yi ƙarya, sai ya ce kun tsira. Akwai wannan hujjar? To in dai babu ta, to ba magana, kawai ka wuce wuta. Ya wuce wuta kawai. Allah ya kare mu. Saboda haka kada wani ya tare kada wannan magana ya zo babin kaddara ya ɓace ya ɓatar da kai. Wajen babin kaddara la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun.
وهم يسألون.
Ba a tambaya Allah dan me yayi kaza, nan ikon Allah ne kawai, ya fi ƙarfin kowa ne, shi yasa mai yin yadda ya ga dama ne. Fa'alun lima yurid.
فعال لما يريد.
Allah mai aikata abin da yake so ne, nan babin kaddara ne. Amma sai ka ji ya ce inna Allah la yazlimu mithqala zarra.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Allah bai cuta ko kaɗan. Fa in taku hasanatan,
وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Abinda duka aikata in mai kyau ne sai ya nunka, in mara kyau ne a rubuta zunubi guda. Don Allah akwai zalunci? To ka tsaya nan ga shari'a. To wayannan mutane a lahira sai suka yi mutanen su hujja da kaddara. Law hadana Allahu lahadainakum. Shi yasa malam mai ahli ya ce wala yaqulu hatta yahdiyana Allah. Mutum ya daina ya tarukul ma'asiyata fi sa'atiha. Mutum ya sabo duk sabo da zunubi da mutum ke yi ya bar shi nan take, shine fi sa'atiha. Nan take da ka gane bai da kyau ka bari. Kada ka ce hatta ya hadiya Allah, sai Allah ya shirye ni. Ayan Allah ya shirye mu za mu bari. Kada ku ce wai ƴaƴanku suna kaza, an yi muku magana kun ji suna mara kyau, ku ce ai yara ne, a bari in sun girma za su bari. A'a, a bari nan take. Kada a ce ai yaro ne lokacin shi ne, a bari in ya girma zai bari. Daga katuwa ta balaga wai bata aure ba, sallah ma ba a damu da sai ta yi ba, a bari sai ta yi aure. Duk wannan hujja ce mara kyau, ta hujja ce da kaddara, bid'a ce wadda ta mushrikan da suka ce lausha Allahu ma asharakana wala aba'una. Haka na wani suka ce lausha Allahu ma asharakana wala abadna min dunihi min shay. Duka Allah ya karyata su. Saboda haka wayannan ma haka Allah zai karyata su. Akwai ayoyin Qur'ani daban-daban da Allah ke bayyana muhawara da za a yi tsakanin mabiya da waɗanda ke bin su, ba sai mun kawo su ba, an shajin su. Lalle za a yi baran-baran tsakanin mabiyi da wanda ke bin shi in dai tahiyan nan ba ta Allah ba ce. Don haka duk abin da kake samu ga mutum, ka tabbatar da ba za ka bi shi wurin barna ba, ba za ka bi shi wurin sabo ba. Yau wani abin da ke cutar da mu a ƙasar nan irin wannan biyayya ce, makauniyar biyayya. Wani wai tunda mai gidan shi wani shi ya samu shi aikin soja ko aikin police ko aikin shi ya shigar da shi harkar siyasa, don haka duk abin da ya zo da shi zai bi. Zai iya cin amanar ƙasa saboda mai gidan shi. Ga inda gwamnati ke so a tsare mutane, a tsare dukiyarsu, a tsare rayuwarsu, shi ko sai a haɗa kai da shi can wani gehe don abin duniya ko don wane ya kai shi wurin aiki ya ce kakku ba da haɗin kai don a samu matsala, kuma su yi biyayya. Za su zo wallahi su yi baran-baran da su ranar tashin kiyama. Istabarra allazina taba'u.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Na'am, tubi'u. Sai yayi ranar tashin kiyama kenan, ranar da za a yi baran-baran. Kaji an ce tabarra'a, za a yi baran-baran. Bara'a kenan ai. Za a yi bara'a kenan, shine a yi baran-baran tsakanin mabiya da wayanda aka bi. Wayannan da suka yi biyayya ga barna za su ce ka inda za a koma lahira wallahi da mun canza Eh, duniya.
Duniya.
Inda za a koma duniya da mun canza wannan biyayya, wallahi da mun koma da mun canza biyayya nan da muka yi. Fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Da sai mu yi baran-baran da su kamar yadda suka yi baran-baran da mu a yau. Mu yi bara'a da su yadda suka yi bara'a da mu. Yau gashi wai ku kowa ne, ku ne fa, ku ne fa wanda kuke cewa mu bi ku, muka bi ku, yanzu kuma kun ce ba haka ba. Wallahi inda Allah zai maishe mu da kun gane kuren ku.
Aikin banza. Kai gyara tun yanzu. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Saboda haka wanda duk za ka yi ma biyayya, la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Na'am, sai Allah ya ce lokaci yayi. To ana nuna lokaci yayi. In Allah ya kai mu gobe za mu karanci hudubar da shedan zai yi. Shedan zai yi huduba a cikin wuta, bisa mimbarin wuta, kuma ga 'yan wuta. Allah ka raba mu da wannan huduba. Kada ka Allah kada ka hada mu cikin masu sauraron wannan huduba. Mugun liman da miyagun mamu, Allah ka kare mu daga wannan haɗuwa. Barakallahu li wa lakum, walhamdulillah, wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اجعلنا في الصالحين، اللهم اجعلنا في المخلصين، اللهم اجعلنا في الصالحين المتوحدين يا رب العالمين، وجعلنا من عبادك المؤمنين وتوفنا مؤمنين يا حي يا قيوم. لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Na'am, Allah ya karɓa muna. In an jima insha Allahu bayan isha'i da asham a Angoro Goran da Bawul tafsiri zai ci gaba.